بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Na'am.
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 15 ga watan uku shekara ta 2025. Bayan Allah dai suna nan suna ta aiko marayu da gudunmuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Ya Allah, ka kalli wannan hidima da bayan Allah ke wa marayu, wahalar da ake ciki, amma mutum ya samo kuɗi ya hana iyalansa ya ba maraya, wannan yana nuna alama ta ƙarfin imani. Allah, ka kalli wannan sacrifice da wayannan bayi naka suke yi. Allah, ka sassauta mana azabar da ake sha a Najeriya, wahalhalu da ake sha a Najeriya, Allah ka kawo mana sauƙin su. Masu satar mutane, Allah ka shirye da su a sanadiyar wannan aiki. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka tattara su ka kai su can ƙarshen duniya da ba za su cutar da mu ba. Ya Allah, matsala da ake samu ta tashin farashin kayayyaki, Allah ka ƙara ƙasa da ita. Muna kuma gode wa Allah, Allah yana karɓar addu'o'in mu, abubuwa sai ƙara kyau suke yi. Farashin kayayyaki har yanzu yana nan yana sauka, duk da dai talakawa ba su gama gane haka a kasuwa ba. Sai a ce fulawa ta sauka amma biredi ba zai sauko ba. Akwai gaskiya a cikin wannan magana? Ba gaskiya a cikin wannan magana. Tunda fulawa ta sauka, da biredi da cincin da fanke, ya kamata su ma da tsiya-tsiya ƙara sauko da kayayyakin. Manomanmu da suka yi noma, ya Allah, idan sauƙi da ka ba mu za su yi asara, ka buɗe musu wata ƙofar da za ka maida musu da arzikinsu. Amma ya Allah, ka sa abinci ya sauƙi a Najeriya, ka ƙara sassauto mana da shi ya Allah. Naira ta fara motsawa, ta fara ɗagawa sama, dala ta fara dungurowa, Allah ka ci gaba da dunguro da dala, ka ƙara ɗaga darajar naira. Mai ta yin ayyukan alkhairi, Allah zai tausaya mana. Abdulbasit Sa'ad, Abdulbasit Sa'ad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa iyayensa albarka, ka yi wa zuriyarsa albarka. Da mu da shi Allah ka kaddara mana shan ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin alkiyama. Sa'idu Okbade Adamu, a Sa'idu Okbole Adamu, Okbole Adamu. To Sa'idu Okbole ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa iyayensa albarka, Allah ka wa zuriyarsa albarka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyar shi. Daga nan sai Malam Yahaya Yakubu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka, ka wa iyalansa albarka. Daga nan sai Adamu Malamai Abubakar ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka, ka wa iyalansa albarka, ka tsare shi daga kowane irin bala'i. Mahadi Shehu Abdulmalik, Mahadi Shehu Abdulmalik ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa zuriyarsa albarka, ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Alhaji Hayatu Magume, Alhaji Hayatu Magume da Playtech Limited, ina jin shi kuma da sunan kamfani ne. Wayannan su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 100,000. Ya Allah, wannan bawan Allah Alhaji Hayatu, Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka. Wannan kamfani na Pagatek, wannan kamfani na Pagatek Limited, Allah ka masa albarka, ka ƙara musu jari. Duk inda za su sa jarin su su samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Duk inda za su zuba kuɗin su a yi asara, albarkar sadakar da suka yi marayu, Allah kar ka bari su sa kuɗin su cikin asara. Wasu mutane su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, naira 40,000. Wasu su huɗu sun aiko da 10,000 10,000, 40,000. Wata baiwar Allah ta aiko da 10,000. Ya Allah, gaba ɗayan su waɗannan duk kasan su, Allah ka tattara su ka tsumbula su a dallar firdaus ran tashin alkiyama. Daga nan akwai mutanen masallaci kun aiko da naira 17,400. Wasu bayan Allah da masu taro da sisi 500, 1,000, 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 101,500. Dukkan waɗannan ya Allah ka san su, Allah ka raba su da talauci, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Idan akwai goro a ciki, Allah ka bashi gangare da yarinya, ga ta jawidi ga ta jadidi. Ka ji wani goro a can, amin. Ya Allah, akwai goro a ciki, kar ka bari azumin nan ya wuce sai ka bashi amarya, amma a haɗa masa da ɗakin da za ta zauna da akwati mai taya. Injiniya Mahmud Abadan, Injiniya Mahmud, wannan injiniya mu a nan masallaci kenan, injiniya library. Injiniya Mahmud Abadan ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara masa kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Allah ka ƙara masa kwastomomi masu albarka. Jumlar abin da aka tara wa marayu a yau naira 1,858,900. Nawa? 1,800,000 da naira 58,900. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya sa aljanna firdausi ta zama kuma mu ranar tashin alkiyama. Kullum kamar da nake faɗa, duk wanda yake so ya maƙwabtaka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a aljanna firdausi ranar tashin alkiyama, to ya taimaki maraya. Hanya mafi sauƙi da ake samun maƙwabtaka da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana laifukan mu. Yau ma kaman jiya na ga Dr. Abubakar dan tsoho muna tare da shi a wani wurin MD. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan na ga ƙaninmu kuma ɗanmu, duk wata ina ka kawo zai iya karɓa. Alhaji Hayatu muna tare da shi a nan, Sa'adu Awal. A takbir.
Duk inda ka bashi, in ka bashi kanin mu mun karɓa, in ka bashi dan mu ma sai mu haye kujerar iyayen kuma mu yi mursisi kuma ta zauna. Duk wanda ya san izalar jihar Kaduna ya san wa ake cewa Alhaji Sa'adu Awwal, kuma ya san wanda ake cewa Alhaji Atiku Awwal. Wayannan biyu idan baka san su ba, baka san izalar jihar Kaduna ba. Wa da kani ne. Haka Allah ya musu albarka, ya musu arziki, ya musu dukiya. Kowanne a cikin su yana da hotel. Alhaji Atiku Awwal shi ya fara gina babban hotel. Duk taron ƙungiya nan za mu je a yi baƙe-baƙe. In na ce za mu je ma na yi karambani, manya-manya malumanmu nake magana. Nan ake zuwa a taro, nan za a tattauna. Su Sheikh Abubakar Imam Ikara, su Sheikh Yakubu Musa, su Sheikh Habibu Haya Kaura, su Sheikh Muhammad Rabi'u Daura da sauran manyan maluma, a yi ta hidima a wajen aikin addini. Ya samu accident, Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ka karɓi shahadarsa. Bahauddin Hotel. Shi kuma abin nan Alhaji Sa'adu Awal shine mai Madina Hotel.
Madina.
Mai Madina Hotel. To daga nan sai muka yi kaura muka dawo Madina muka sake mamaye wurin. A nan aka yi ta izala kuma ake izala har yau. Shine shugaban izala na jihar Kaduna wanda ya rasu. Daga nan su Mustapha Imam daraktan agaji da sauran abokan aiki suka sake ɗauko Alhaji Tukur Isa aka ɗora shi akan kujerar. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa da tijo, Allah ka masa albarka. Shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Kamin ya rasu shi ya wasiya, ya ce daraktansa na agaji na jiha yana wasiya ya zama shugaba a bayansa saboda hazikancinsa da ya gani. A lokacin daraktan matashi ne, ana lafta masa izala wallahi sai tsufa. Yanzu ka gan shi aka nuna maka daga sanda aka ba shugabancin izala aka ce maka shi ne, wallahi sai kai da gaske ka gane shi. Saboda shayyabatul izala qabla al-mashi. Izala ta masa furu-furu tun kafin lokacin furu-furu yayi. Allah ka gafarta mana. Ana rama muna cikin suratul Tauba. Ina muka kwana?
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Yayi nan gari.
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
To ya masu cutar da annabi?
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Wato munafiki yana da matsala. Tauba ta tona masa munafikai asiri. Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin munafikan nan man yu'zin nabiyya, wanda yake cutar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karansa wanda zaka cutar sai annabi. Ƙarshen rashin mutunci kenan. Cutar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ya suke cutar da annabi? Waya quluna, sai kaji suna cewa huwa uzun. Ai shi annabi kunne ne. Me suke nufi da shi annabi kunne ne? Bai yin komai sai abin da aka gaya mashi. Bai yin komai sai abin da aka gaya mashi. Wannan cutar da shugaba ne ko ba cutar da shugaba ba ne? To duk inda munafukai suke haka suke. In munafiki ya sha munafurci ya ƙoshi, to inda zai fara kai attack shine akan shugaban musulmi. Daga hanyar kuma shine nuna shugaban bai da tasiri, shugaban bai san me yake ba, wasu ne a kusa da shi suke controlling ɗin shi sai abin da suka gaya mashi. Da kaji mutum ya kalli shugaba na addini ya ce ai bai iya tsira da komi, ai su wani ne suke juya shi, ai sai abin da suka fara sai control. Kada ka tambayi kowa, munafiki ne. Kada ka tambayi kowa menene munafiki ne. Sahabbai ne suka fara a cikin tun zamanin sahabbai aka fara wannan. Munafikai da suka shigo cikin sahabbai su suka fara wannan. Suka ce manzon Allah ai shi kunne ne, ai kunne kan sai abin da aka gaya masa ko? To haka yake, shi bai riƙe ko bai da wani tasiri na shi. Ai sai abin da su wani suka gaya mashi, ai su wani ke riƙe da sitiyarin sai abin da suka faɗa. Ai shi bai iya tantance maganar da aka kawo mashi. To munafikai kenan. Ai a musulunci in Allah yana son shugaba da alkhairi sai ya bashi wazirai na gari, in ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene aikin su? Aikin su shine Idan ya manta wani aikin alheri da ya kamata a yi, to waziran nan nagari sai su yi me? Sai su tuna mashi. Idan kuma ya tuna ya zo zai aiwatar, su za su ja daga su tsaya ko da kaka wannan alheri sai an tabbatar da shi yayi. Wayannan su ne wazirai na ƙwarai da kowane shugaba yake buƙata. To idan Allah ya azurta shugaba da irin wayannan waziran, aikin addini na tafiya daidai. Munafiki ya rasa ta ina zai suka. Shi dai bai sai ce ba aikin alkhairi ba, bai sai ce ba a gina addini ba, bai sai ce ba a taimakon jama'a ba, bai sai ce, ya rasa ta ina zai bullo. Sai ce a kai da Allah, ai shi shugaban bai da ma wani tasiri na shi na kai shi, ai wasu ne a gefe suke juya shi, sai abin da suka faɗa shi ake yi. Da Allah wayannan munafikan har yanzu akwai su ko babu su? To yanzu ta haska maka. Da mutum ya zo maka da wannan kace to Mr. Munafiki, keep quiet. Kada na ba'ana Allahu min akbarikum. Allah ya riga ba mu labarin.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce kurka ga musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce musu uzunu khairin lakum. Annabi kunne ne, amma kunnen da yake sauraron alherin da zai amfane ku. Duk abin da kaga an kawo masa ya karɓa, ba ya karɓa ba ne dan wane ya kawo, sai da ya auna ya tabbatar da abin da aka kawo alheri ne a gare ku.
Na'am.
Kamin yayi ne, kamin ya karɓa, shine qul uzun khairin lakum.
Na'am.
Yu'minu billahi, yana imani da Allah, wa yu'minu bil mu'minina, abuna wa yu'minu lil mu'minina. Sannan ba kowa yake saurare ba, yana karɓar magana ya yarda da ita ne in ta fito daga bakin masu imani na gaskiya.
Na'am.
Ta fito daga bakin masu imani na gaskiya.
Na'am.
Mutane suka kawo maka shawara ka jarraba haka ta zama alheri. Suka ƙara kawo maka shawara ka jarraba haka ta zama alheri. Suka kawo shawara ka ƙi karɓa, ka jarraba wani abu daban kaga an shiga bala'i. Suka sake kawo wata aka fita daga bala'in. Suka ƙara kawo wata ta zama alkhairi. Dan mai jimi sun kawo shawara ba za ka saurare ta ba. To shi munafiki da ba nasara yake so a samu ba, me yake so a samu? Feluwa. To wannan abun yana ƙona masa rai. Yaya zai ya sa shugaban ya daina karɓar shawarar masu bashi shawara a gina addini? To bari ya nuna wa shugaban kamar shugaban bai san me yake yi ba. Ai suwana ne, suwana ne, suwana ne. Ko kun gane me yake faruwa?
Na'am.
Daga nan sai ya sa shugaban in shedan ya masa rawa aka sai ya daina sauraron waɗanda za su taimake shi gina addini. To daga nan buƙatar munafiki ta tabbata, sai addini ya samu me? Sai addini ya samu matsala. Allah ka tsare mana sharrin munafiki.
Na'am.
Allah ya ce wa yu'minu Lil mu'minin.
Lil mu'minina. Wa rahmatun lil ladina.
Sannan wa rahmatan lil ladina amanu minkum. Shi wannan annabin da kuke suka kuke cutar da shi, wallahi rahama ne ga masu imani a cikin ku. Shi yasa duk inda shugaba yake na ƙwarai zaka ga ya zama rahama akan talakawan shi. Daga yadda ake gane shugaba na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne, za a duba ga rahama ya zama akan talakawan shi ko azaba ya zama akan talakawan shi. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka. Mu dai a izalance, ame a izalance, wallahi shugabanmu ya zama rahama a gare mu.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ƙarya nake?
Ne mutum.
Ni kadai na gane haka?
A hadda ne.
Ana rama kai kadai ka gane haka?
Wallahi mu da yawa.
Digi kai kadai ka gane haka? Daraktan agaji na ƙasa, injiniya, yan agaji sun gano wannan? Sun gano rahama ne? Ko ji daraktan agaji ya ce wallahi rahama ne.
Ƙwarai da gaske.
Daraktan agaji ya ce tun ina ƙarami ake izala da ni a wani taro, ga nan zaune, in ƙarya nake zai ce ƙarya nake. Na zauna da shugabannin izala, duk waɗanda suka shugabanci izala tun daga kafa ta har zuwa yau, ya ce babu wanda ban yi aiki da shi ba, babu wanda ban yi aiki da shi ba. Ya ce kuma duk sun yi ƙoƙari sun taimaki addini, Allah ka musu albarka, ka gafarta musu. Ya ce amma dukkansu babu wanda Allah ya ba nasara ya samu gina addini kamar shugabanmu na yanzu Sheikh Abdullahi Bala Lau. Darata kai kafa da wannan magana ko ƙarya na maka? Marayu sun shaida ko ba su shaida ba? Zawarawa sun shaida ko ba su shaida ba? Yan agaji sun shaida ko ba su shaida ba?
Utako ta shaida ko bata shaida ba? Yan agajin da basu gaji ba sun shaida ko basu shaida ba? Rundunar gajiyayyu.
Alarammomin mun shaida. Muka ce Allah ya sa ya faɗa aljanna, ko bai san ta inda zai shiga, ko bai san ta inda ya shigo ba.
Kun ji Allah ya faɗa? Wai su ba su shaida, wai ko suna wa shugaba addu'a, ko Allah ya sa ya shiga aljanna, ko da zai ga kansa a cikin aljanna bai san ta ina ya shigo ba. Yau to dole sai na san ta ina na shigo idan na gani cikin aljanna.
Idan aka tambaye mu sai mu ce shi ne ya gina addini a duniya, shi ya sa. Alhamdulillah.
Wannan shine shugabanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kaga shugaba ya zama azaba kan al'ummarsa, ya zama musifa kan al'ummarsa, an yi rashin sa'a. Ba shugabanci ne irin na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya kuma za ka gane shugaban da ya zama rahama ga al'umma? Duk lokacin da ka ga shugaba, waɗanda ke kewaye da shi suka fi kowa kusa da shi, su suka fi kowa ƙaunarsa, su suka fi kowa son shi, su suka fi kowa gane girman shi, to wannan shugaba ne na ƙwarai. Shugabancinsa irin shugabanci ne na Annabi Muhammad da Annabi yake koyi.
sallallahu alaihi
Saboda suwa suka fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai. Duk duniya suwa suka fi ƙauna Annabi?
Su ne.
Suwa suka fi iya bada ransu domin su kare darajar Annabi?
Sahabbai.
An kawo wa Annabi sara da takobi, sahabi ya ɗaga hannunsa ya tada takobin, aka gundula hannun sahabin. A Uhudu wannan abin ya faru. A Uhudu kafirai sun hangi Annabi suka ce to ga ya can, yau sai mun ga ƙarshen sa. Aka rinka masa ruwan kibau. Abu Dujana zuwa ya lullubu akan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kibau da ake harbowa akan bayansa suke dinka. Kamin ya samu kauda Annabi daga inda Annabi yake, a ba Annabi kariya, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda zaka iya tabawa, ko ina kibiya ne sai ka ce bayan bushiya, bayan wannan sahabi ba inda zaka iya dafa, ko ina kibiya ne sai ka ce bayan bushiya, saboda ya kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me wannan yake gwada maka? Abinda wannan yake gwada maka yadda suke ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wannan ba, mata, Ummu Ammara ko kace Ummu Ummara, duka yana ɗauka. Ta zo da mijinta yaƙin Uhudu, ta zo da ɗanta a yaƙin Uhudu. Ga mijinta, ga ƴaƴanta guda biyu, tana tsakiya. Yaƙi ya kai yaƙi, da tana jinya marasa lafiya ne, ta ce ina, ita ma ta ɗauki takobi, ta ɗau majanyi ta ɗaura a kunkuminta, ga takobi ta ja daga. Akwai wani kafiri shi kaɗai yana iya faɗa da mutum 20 a lokaci ɗaya, saboda bala'in ƙarfin shi ne ya yaƙi. Yana kan doki, ya hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaburo da dokin shi da takobi ya nufi Annabi. Ummu Ammara mace ce ta tare gabansa, ta me? Ta tare da gabansa da takobin da hannu. Kafirin nan da ya so inda take, ya ɗaga takobi ya kai mata sara, irin saran bari in filla wannan in wuce inda nake so na je. Duk sahabin da ke hango san din sai da ya runtsa ido ya san da kai ƙasa. An san ita kan sai dai lahira a hannu da ita. Amma Ummu Ammara tana riƙe da baka, abu da garkuwa, tana riƙe da me?
Garkuwa.
Garkuwa ta fatar dorina. Ita ma garkuwar, manzo Allah ya ga wani soja ya falle da gudu da yaƙi yayi yaƙi. Manzo Allah ya ce ya kai soja, mu hana ka gudu ba, amma don Allah garkuwar ka nan jefa Ummu Ammara za ta mata amfani. Ce Ummu Ammara ta ce na me ce riƙe.
Sai gudu.
Shi ya gudu. Yadda aka yi ta samu garkuwar kenan. Garkuwar da fatar dorina aka yi ta, garkuwa ce mai ƙarfi. Amma da ya kawo sara ta duka, sai ta daga garkuwar.
Da ya sari garkuwar, saboda bala'in ƙarfin shi da kaifin takobin, sai da takobin ya huda garkuwar, ya huda majanyi Ummu Ammara, ya isa zuwa ga kafaɗarta, amma bai mata rauni sosai ba. Bayan ya zara takobin, sai ya ɗauka zai ga ta faɗi, sai ga bata faɗi ba. Sai haka ya juyo da dokin ya sake kawo mata sara. Juya wannan da zai yi, kamin ya juyo, Ummu Ammara wal fawru, da gaggautawa da ta zabu da ta sa takobinta ta kwakushi kafafun dokunan, da shi da dokin nasa sai dai suka yi kulikulin rakiya a wannan wurin. Manzon Allah yana daga nesa, sai aka ji annabi yana kabbara, yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A lokacin ya kira 'ya'yan Ummu Ammara ya ce, maza ku je ku taya mahaifiyarku. Suka zo suka taya ta, aka karisa wannan kafiri. Saboda ƙaunar su gawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk shugaban da kaga wanda ke kusa da shi sun fi kowa ƙauna, saboda su suka fi kowa sanin shi. In dan cuwa-cuwa ne, in mugu ne, sun sani. In kaga sun fi kowa ƙaunarsa, to na ƙwarai ne. Amma duk shugaban da kaga wanda ke kewaye da shi, duk wanda za ka kama hannunsa ku ja gefe, zai iya zage shugaban, amma sai an zo a gabansa, to shugabanci ya yi fele. Shugabanci ya yi me? Shugabanci ya yi fele. Wannan shugabanci ba a ƙirga shi cikin shugabanci da ya samu nasara. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wa rahmatan lil ladzina amanu minkum. Rahama ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Sai Allah ya ce wallazina yu'dhuna rasulallah, waɗanda suke cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Allah ka kiyaye mu da cutar da manzon Allah. Sahabbai sun kasu kashi biyu. Su sahabbai ba sa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, amma suna iya cutar da shi da kuskure. Kamar yadda matarka ma tana iya mai cutar da kai da kuskure, ɗanka yana iya cutar da kai da kuskure, amma ba da gangan ba. In suka gane cutar da kai ma, sai ka kamar ma sun fi ka damuwa. To amma munafukai suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan. Shi yasa sahabbai inda suka yi abin da zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga Allah ya musu gyara. Ya za ka gane wannan? Suratul Ahzab. Allah ya ce ya allazina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum.
أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Na'am.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Why?
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allah ya ce ya allazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa an yu'zana lakum, sai an ba ku izini. To idan an ce sahabi kar ya shiga gidan annabi sai an ba shi izini, wai sai kai ne abokin ka zai shigo gidanka ba izini. In an yi magana ya ce baka san alaka mu ba ne, we have been together for long. You will be together in hellfire. You will continue to be together. But where? In hellfire. Dukkan alaƙar ka da abokinka ta kai kyan alaƙar annabi da sahabbai?
Allah ya ce duk da haka su shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an ba su izini. Ila ta'amin ghayra nazirina ina akan dafa abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fido sahabbai. Kada sahabbai ku ce bari ku shiga ku je ku zauna ku jira har sai mata sun gama abinci sannan a ɗauko abincin a fido. A ku jira a waje, in an gama an ce a shiga a ɗauko, to sai a ba ku izini ku shiga ku ɗauko. Walakin idza du'itum, sai dai idan aka kira ku aka ce ku shigo, to fa da kulu ku shigo. Fa idza ta'imtum, in kuka ci abincin, fantashiru, to kowa ya cika rigar sa iska. Wala musta'anisina li hadis, kar ku zauna cikin gidan manzon Allah ku ta hira. Wataƙila annabi na so shiga ɗaki ya kwanta, wataƙila ya gaji, gaya da kunya, ba zai iya cewa ku tashi ba. An takura shi ko ba takura shi ba? An takura shi. Sai Allah ya ce inna zalikum, ku zo ku zauna ku ta hira a cikin gidan. Yana so shiga ɗaki ya huta ya gagara. Kana yuzin nabi, yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yastahi minkum, sai da annabi na jin kunyar ko zai ga muku ba. To wallahu la yastahi min alhaq. Allah bai jin kunyar faɗar gaskiya. Shi Allah bai jin kunyar faɗar gaskiya. Sai Allah ya ce fa iza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku karɓi wani abun amfani daga hannun matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku tambaye su su baku, to fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta bayan hijabi, ta bayan shamaki. Sahabi Allah ya ce bai yadda ya hulɗa da matan manzon Allah ba kai tsaye. Duk duniya ba mai tsarkin sahabi a maza, duk duniya ba masu tsarkin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a me a mata. Amma Allah ya ce bai yadda su haɗu su gauraya ba sai an sa shamaki. Sai kai da ɗan boko mai tunani irin na bature, ɗan boko mai tunani irin na bature. Ya ɗan boko yake? Shi ne zai dawo 12 dare ko ƙarfe 1, ya samu abokinsa da matarsa a dining table ana shan shayi, ana tafawa, ana dariya, ana kallon talabijin. Ransa ba zai ɓaci ba. In ya zo ya gansu daga can zai kamin ya shiga ɗaki ya fito sai ya ce hi, saboda shi ya girma ne a Bulgaria. Sai hi, sai mata ta ce hi baby, ga wani ƙato a zaune, ita kuma da wata 'yan riga rabin mamanta a waje, wuyarta waje, watakila gashin kanta ma gaba ɗaya a waje. Sai kalle ya ce mutumin kana nan? Sai mata ta ce yana na duk lokaci lokacin baka da yakan kawo mana ziyara nan. Ya kuma ce oh God, it didn't come to me as surprise because he is my best friend. Whenever I am absent, he used to take care of my beautiful wife. Wai babban aboki shi ne, duk sanda baya nan shi yake kula da kyakkyawan matarsa. Baka da hankali. Da aka yi jarabawa marasa hankali kai ka zo na ɗaya. Wallahi karka yadda. Ba wani abokin ka da aka ce dinga shiga gidanka baka. Wallahi wata mata ta kira tana tambaya, ta ce malam na shiga musifa. Na ce me faru? Ta ce wani irin miji Allah ya haɗa da shi, bai da kishi, sai ka ce ya ci nama alade. Haka abokansa ke shigowa gida sai ce wai sai in cire hijabi in fito daga ni sai yan riga, kaina a waje, wuya na komai nawa a waje, wai yanzu ina sabin nasu abinci. In na yi magana to ya za su gane ya auro kyakkyawar mata, an shi yasa ya zuba kuɗin sai ya auri kyakkyawa. Ta ce lan nan bai nan sai wani abu ya faru. Ta ce na ɗan wasu aikace-aikace a kicin, na juya baya, ashe wani abokinsa ya shigo. Abokin sai ya lallabo ta baya, ban sani ba, sai ya sa hannunsa ta baya ya rufe mai ido, ya jawo ni ina manne da jikinsa. Wai sai ya ce mu guess who, wai ta canka wane ne ya rufe mata ido. Ka ji wata shegantaka, wai irin wasan nan da yara ke.
Ya manne mata fa, ya jawo ta ya riƙe. Ta ce malam, nan take kai da ya fara ciwo. To ban imani ce ba fasika ba ce. Hankali na ya tashi, na kama hannunsa na balle, na juya na ingije shi. Na ce Allah ya shiga tsakanina da kai. Na gaggaya masa abin da zan iya gaya mashi, duk abin da ya fito bakina. Na shiga ɗaki na kulle, na zauna kan gado ne ta kuka. Mijin ya zo ya same ni, ido na ya yi jawur, na yi kuka har na gaji. Ya ce me ke faruwa? Na ce abin da na gaya maka baka ɗaukar mataki. Yau kaji abokinka na wane ina kicin ya zo ya kama jikina, ya kama idanuna, wai rufe mai ido, wai na gesin wane ne. Wai sai kalle ne ce, "That all?" Wai iya abin da ya faru kenan. Na ce ban gane "that all" ba. Ya ce, "Well, and so what? What is wrong there?" Wai sai me to menene matsala a cikin wannan dan ya zo ya kama idanunta? Dan boko kenan. Wai shi a wajen sa wannan duk ba laifi ba ne. Wallahi ko abokin ka ga duk sanda ya shigo gidanka sai ya ba matarka kyauta, ɗauki mataki. Kyautar da baka yi wa matarka, yau ya shigo ya bata 200,000, jibi ya bata 150, gata ya bata 100,000, citta ya mata kyautar dala 200. Kai kana nan ka hange baki, wai he is generous. Generous ɗin gidan wa? In ya ɗan kwana biyu bai zo ba sai kuna hira ita da tsakar dare, kuna fira. Wai ina labarin na ta'ala kan ya kwana biyu bai zo gidan nan ba. To wallahi ɗauki mataki akan na ta'ala. Matan da suka fi kowa imani da mazan da suka fi kowa imani, Allah ya ce bai da su gauraya ba. Wanda zai ce saboda me? Allah ya ce zalikum adharu liqulubikum wa qulubihinna. A sa shamaki a tsakani shi yafi kawo tsarki a zuciyarku da zuciyarsu, inji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah. Bai dace da ku ba, ba ma al'ada ku ce ko ɗabi'ar ku ba, ku sahabbai ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ba ku sani ba. Sai Allah ya ce ga wata dokar da ita ma ba a yi da ku ba, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Yadda bai dace ku cutar da shi ba, haka nan bai dace ba, Allah bai yadda ba ku auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kiyama ta tsaya. Shi yasa duk matan da manzon Allah ya mutu ya bari babu wacce ta yi aure har ta bar duniya, saboda Allah bai yadda ba, saboda su ne matansa a aljanna.
Na'am.
Su ne matansa a ina?
Aljanna.
A aljanna. Shi yasa ba a yadda wani ya aure su ba ko bayan mutuwa. Sannan duk wanda za su aura ɗansu ne, domin su iyayen wane ne? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce wa azwajuhu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatuhum, iyayen mu'mine ne. Matan manzon Allah iyayen mu'mine ne. Uwa za ta aure ɗanta? To shi yasa suka bar duniya ba su yi aure ba. Ba su yi aure ba. Saboda uwa ba za ta aure ɗanta ba. Ba sani ba ko an gane karatu. To amma dan shi ya ce shi ba uwar shi bace. Ko ka ce ya dama mun san ba uwarka bace. Kai uwar shi, uwar shi mun san ta. Allah rama wace ce uwar shi? Fa ummuhu.
فأمه هاوية.
Wace ce?
وما أدراك ما هي.
Sai kai bayanin uwar tasa.
نار
Hamiya. Allah ka raba mu da hawiya. Allah ka gafarta mana. Allah ce inna zalikum kana inda Allahi azima. Wannan abu ne mai girma a wajen Allah. Me wannan yake gwada mana? Sahabbai da gangan ba sa cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma munafikai fa su da gangan suke cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shi yasa walladina yu'dhuna rasulallahi lahum azabun alim.
Na'am.
Duk waɗanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin munafikan nan, azaba mai radadi tana nan tana jiran su a ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Shi ne Allah ya ce wa rahmatan lil ladina amanu minkum wal ladina yu'dhuna rasulallahi lahum azabun alim. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Allah ya ce ya halifuna billahi lakum liyurdukum, suna rantse muku da Allah dan su yarda da ku, dan su sami yardar ku. Shine ya halifuna billahi lakum liyurdukum, suna rantse muku da Allah wayannan munafikan cewa suna tare da ku dan me? Liyurdukum, domin su yarda da ku, domin ku ku yarda da su. Sai Allah ya ce sun bata wa kansu lokaci. Wallahu Allah wa rasuluhu da manzansa a haƙo su suka fi cancanta an yurduhu, su yarda da su in kanu mu'minin, in dai su masu imani ne. Maimakon a ce su yarda da Allah da manzansa, sai aka ce an yurduhu, su yarda da shi in kanu mu'minin, in dai masu imani. Ko gane karatu? Wallahu wa rasuluhu, an ambaci Allah sai aka ambaci wa?
Manzo Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce a haƙu su suka fi cancanta an yurduhu, su yarda da shi. Ko?
Na'am.
Ya kamata ce an yurduhu ma, su yarda da su su biyu, Allahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu ma, illa larabci mu ne haka za a faɗa.
Na'am.
In kanu mu'minina. Amma nan sai aka ce wallahu wa rasuluhu a haƙu, sai aka ce an yurduhu. Lamirin sai zo lamirin guda ɗaya, ba su biyu ba. In kanu mu'mini, in dai su munafikan nan mu'mini ne da gaske. Me yasa aka ce an yurduhu ba ce an yurduhu ma ba? Malamai suka ce dalili shine duk sanda aka samu shay'ani mutalazimani, abubuwa guda biyu masu lizimtar juna a wajen hukunci, la yaftariqani, ba sa rabuwa. To idan aka zo ana iya ba su lamiri ɗaya, ba sai an ba su lamiri daban-daban ba. A nan gurin ana maganar yardarwa ne, yadda ya zama wajibi su yardar da Allah, haka ya zama wajibi su yardar da Annabi Muhammad. Yadda ya zama wajibi su yi wa Allah da'a, haka ya zama wajibi su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Yadda ya zama wajibi su so Allah, haka ya zama wajibi su so Annabi Muhammad. A wannan hukunci Allah da manzo sun yi tarayya akan hukuncin, ba za ka iya rabawa ba. An gane?
Na'am.
Ba wai sun yi tarayya akan dukkan hukunce-hukunce ba, akan hukuncin da aya take magana akan sa.
Na'am.
An gane wannan? To a nan kana isa lamiri ɗaya, ba sai ka sa lamiri biyu ba. Wani har yanzu bai gane ba. Idan na ce jiya na ci tuwo, in tambaye ku tsakaninku da Allah, tuwo kawai na ci ko har da miya?
Hada miya.
Me yasa ban ce jiya na ci tuwo da miya ba? Saboda a wannan hukuncin tuwo da miya ba su rabuwa. Ba su me?
Za su rabu.
Ba su rabuwa da baka ci gaya a al'ada da aka sani. Sai an sa me? Kenan idan na ce maka na ci tuwo ban kira miya ba, kai a kwakwalwarka ka san ba gaya na ci ba, me na ci? Tuwo da miya na ci, domin shay'ani mutalazimani la yaftariqani. An gane wannan? In na ce jiya na sha hura, hura kawai na sha ko har da nono?
Hada nono.
Hura da nono. Me yasa ban ce jiya na sha hura da nono ba? Saboda tare suke. Shi yasa hatta a yaren Turanci abubuwan da ke lizimtar juna irin wannan, pronoun guda ɗaya ake ba su, damiri ɗaya ake ba su, ba su pronoun guda biyu, pronoun da zai nuna abu biyu. Al'ada ce shinkafa da wake a dafa su tare ko? Ha? Sai a kira su rice and beans. To in na zo Turanci, in zan ce shinkafa da wake na kan tebur, sai ce rice and beans is on the table, ba zan ce are on the table ba.
Yes.
Why?
Saboda rice and beans shay'ani mutalazimani.
Haka.
Bread and butter is on the table, not are on the table. So verb da zaka kawo sai ka san wanda zaka kawo. To shi ne aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Yana daga abin da ya batar da ƴan ƙalaƙato, yana daga abin da ya batar da su, sai su samu aya ta yi magana, saboda ba su san ahkam na Qur'ani da Allah ke magana da mutane ba. Sai kaji mutum ya ce, "Ah, ya za a ce aiki da hadisi bayan Allah ya ce fa bi ayyi hadisin?" Ana rama.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
A wani wurin ya sake cewa fa bi ayyi hadisin.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Da wani hadisi bayan Qur'ani suke yin imani? To Qur'ani ya ce dan me ga Qur'ani a hannunka kuma zaka je kai imani da wani hadisi? Wacan Allah ce da wani hadisi bayan Allah da ayoyinsa, Qur'ani kenan, suke imani? Kenan wayannan ayoyi guda biyu sun nuna ba a yadda kai imani da hadisi ba, sai dai kai imani da me? Da Qur'ani. Duk wani hadisi bayan Qur'ani kada kai imani da shi. Su abin da ba sani ba, da aka ambaci Qur'anin nan, to hadisin yana ciki. Hadisan suna me?
Suna ciki.
Suna ciki. Saboda shay'ani mutalazima, kamar yadda Allah da manzo suke a wajen ba da umarni. To ko da zaka tambaye shi kace to na ji fa bi ayyi hadisin ba'da hu yu'minun, kenan wannan hadisin ana nufin Buhari, Muslim, ya ce su ake nufi hadisin Annabi. Wani ma ya bushe suka ce duk hadisan da kuka ji ana magana fa yayi yayi mafarki ne. Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka.
Karanta.
Karanta wa ita.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك.
Yayi dan gari.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل، كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Na'am.
إن ربك عليم حكيم.
Allah ya ce wa kazalika yajtabika rabbuka, kamar haka Ubangijinka zai zaɓe ka. Mahaifin Annabi Yusuf yana gaya masa wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, zai sanar da kai fassarar mafarki. Qalu adghasu ahlamin.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Suka ce mafarki kuma kwashe-kwashe ne, adghas ne. Saboda haka hadisan nan duka yaye yaye mafarki ne. To na ji kenan duk inda muka ga hadisi a Qur'ani, hadisin Annabi ne ƙwarai. Sai ce to ni kuma ina da aya a Qur'ani da Allah ya ce duk wanda ya karyata hadisi zai ci ba da a lahira. Idan ayar take? Allah ya ce zarni wa man yukazzibu.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Allah ya ce ka bar ni da wanda ya karyata wannan hadisi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu musu istidraji sannan mu kama su ta inda ba sa tsammani. Sai sha to nan ba hadisin Annabi ake nufi ba, nan ba shi ake nufi ba. Ai da aka ce bi hazal hadis. Shine matsalar ka kirkiro fasara sai ta wahalar da kai. Ba wanda fasar da muke ta ɗauki ba da ne da yan dariga. Wani malami zai ce to mun ji Mu ɗariƙa akwai mu a Ƙur'ani. Izala fa? A kawo mana ayar da Allah ya ambaci izala a Ƙur'ani. A kawo mana aya. Amma ɗariƙa akwai. Muka ce ina aka ambaci ɗariƙa? Suka ce Allah ya ce wa allau istaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wa allau istaqamu, da dukkan musulmai za su tsayu ala ɗariƙati akan ɗariƙa, la asqainahum ma'an gadaqa, da mun shayar da su ruwa mai yawa. To ku kawo mana inda aka ce wa allau istaqamu alal izalati. Mu dai ga mu kowa ya ga mu baki karara, wa allau istaqamu ala ɗariƙati. To ina aka ce wa allau istaqamu alal izalati? Muka ce gaskiya kun zo da hujja mai ƙarfi. Ba shakka Qur'ani ba inda Allah ya ce wa allau istaqamu alal izalati, wannan babu shi. Dole ne ga alarama, ban sani ba alarama. Akwai aya da aka ce wa allau istaqamu? To ba inda aka ce wa allau istaqamu alal izalati. Muka ce kenan da yanzu abu da kuke so ku gaya mana shi ne in mun ga ɗariƙa a Qur'ani ɗariƙar ku ce. Ƙwarai ta mu ce. Sai muka ce to mu ko mun ga inda Allah ya ce ɗariƙa hanyar zuwa wutar jahannama ce. Innal ladzina kafaru wa zalamu.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Aha.
إلا طريق جهنم خالدين فيها وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle suka kafarta wa zalamu suka zalunci, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba, wala liyahdihim dariqa, kuma ba zai shirye da su dariqa ba, illa dariqa jahannama, sai dai dariqar jahannama. Nace to kaga lamari ya baci, dariqa ta zama dariqar jahannama, kuma an shiga kali da bi a wannan ba ta mu bace, ba ta mu bace wannan. Ni ma na yadda ba ta ku bace, ni ma na yadda ba ta ku bace, a waccan din ma ba ta ku bace, waccan din ma ba ta ku bace, kamar yadda wannan din ma ba ta ku bace. Ba sani ko an gane karatun. Shine matsalar ka kirkiro wa kanka fasara. Yanzu kaga lokacin da izala ta yi wa'azi a daina faɗi ana gaida mutane, sai aka ce ai an samu ayar da ta ce a faɗi ƙasa a gaida iyaye. Muka ce ina ayar? Aka ce suratul Isra'i, waqfid lahum janaha dhilli.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce iyayenka guda biyu ka shimfiɗa musu fikafikan tausayi da rahama. Aka ce to ai shimfiɗa fikafikan nan shine ka faɗi ƙasa ka gurfana. O shine ma'anar shimfiɗawa? Suka ce eh. Muka ce to ga wata aya mun sake samu. Allah yana magana da annabi ya ce wa kafid janahaka liman ittabaka.
جناحك للمؤمنين.
Allah ya ce ya manzon Allah, duk sanda ka haɗu da mai imani ka shimfiɗa masa fikafikanka. Tunda shimfiɗa fikafikai shine ka faɗi ƙasa ka gurfana. Ko? Ko a fasarar su.
Na'am.
Kenan annabi ya haɗu da masu imani ya zai yi? Ko? In ya haɗu da Abubakar yaya? In ya haɗu da Umar, Umar shi ma mai imani ne. Usman, Aliyu, wannan fasara ta kama hankali? Ba ta kama hankali. Kullum kar ka yadda ka ce za ka ƙirƙiro wa Ƙur'ani da ayar Allah za ka yi cuwa-cuwa, sai ka jiƙa wa kanka aiki. Sai mu samu tocila mai cin batir 8, sai mu ɗan haska ka, sai kowa ya gani. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu Mu'minina.
mu'minin.
Allah da manzansa su suka fi cancanta ai me a yardar da su in dai kun kasance mai imani. Sai aka ce a yardar da shi. To dalilin da yasa aka kawo wanda pronoun da yake nuna ɗaya ba yake nuna biyu ba.
Allah ta'ala ya samu dace. Ga alama lokaci yayi, nan za mu tsaya, sai gobe kuma za mu ji Annabi da sahabbai suna kan hanyar zuwa Tabuka, me ya faru akan hanya? Har yanzu ba mu karisa Tabuka ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.